Tafa ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda cece kuce da ya barke a jihar Gombe a daidai lokacin da wato gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya dai tsayar da Dr. Jamilu Idris a matsayin wanda zai gaji kujeransa, sabanin da ta Isa Ali Pantami, inda dabannin magoya baya suke ganin cewa kwata-kwata ai ba yi wa malam adalci ba, inda wasu kuma na ganin cewa da malam zai haƙura ya rungumi kaddara, tunda a wazukansa na baya ya sha wazuzzuka akan 'yan siyasa. Sai dai kuma ana cikin haka ne dai kuma kwatsam aka ji malam ya fito ya wasu maganganu inda yake bayyana wa kan cewa tabbas wannan zalunci ne, kuma dole zai yaƙi zalunci, sannan zai tsaya tsayin daka har sai ya ga an yi adalci a wannan al'amari. Ha kuma zalika dai, inda wasu kuma ke ganin cewa da malam zai haƙura da hakan fa shine abin da ya fi alkhairi, tunda wancan Jamilun da aka bashi takarar gwamnan jihar Gombe tun a shekara ta 2007 yake neman kujerar gwamnan jihar Gombe bai samu ba, sai yanzu aka tsayar da shi a matsayin ɗan takara a jam'iyyar APC, inda kuma suna ganin cewa ai irin su Malam Isa Ali Pantami su ne irin mutanen da suka dace a dinga ba su mulki a ƙasar nan, domin suna da ilimin addini, suna da ilimin boko, sannan kuma suna da wayewa akan harkoki daban-daban
na da baki bane. Irin za ka ga yaƙin da baka taba ga irinsa na zalunci ba a Najeriya, baka taba ganin irinsa ba, let me tell you.
Kamar wani salo zaka bi na yaƙa zalunci?
Lokaci zai ka gani. Yaƙi na zalunci da abin da ke shi da za a yi shi legally ne. Abin da yake da muhimmanci shine ba na faɗa da kowa, da shi da kowane mutum ba da matsala da mutum, amma ina faɗa da zalunci.
Wai kai dan ka faɗi ka zo ka ce wai da ka fita daga jami'a ci amanan ka.
Amma masu
Me amanan ka aka ce? Wato ku 'yan Najeriya, ku 'yan siyasar Najeriya, in dai ba ku samu takara ba.
Danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyoyin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci.
Ba fa da baki bane. Za ka ga yaƙin da baka taba ga irinsa na zalunci ba a Najeriya, baka taba ganin irinsa ba, let me tell you.
Kamar wani salo zaka bi na yaƙa zalunci?
Lokaci zai ka gani. Yaƙi na zalunci da abin da ke shi da za a yi shi legally ne. Abin da yake da muhimmanci shine ba na faɗa da kowa, da shi da kowane mutum ba da matsala da mutum, amma ina faɗa da zalunci. Kuma a nan na ga zalunci, shi yasa nake yakarsa, kuma ko sanadin raina zai, babu gudu babu ja da baya.
Kana maganar shiga zaɓe na Ettinke.
Na.
Kamar zuwa yanzu kana ƙarfin gwiwa cewa 'yan jam'iyya, tunda kowanne yana damar shiga wannan zaɓen, za su amince da kai su ba ƙuri'unsu?
Yanzu abin da nake roƙonka da shi, kai ɗan jarida ne, ka tashi yanzu ka shiga Gombe ka nemi 'yan jam'iyya din a ɓoye ba kamera, ka musu interview, ka ga jama'a da suke da shi. Ai in jama'a ne za ta yi abu, ba wai a Gombe ba, a dukkan arewacin Najeriya. Ai ka sani, ba sai na tsaya ina magana ba.
An sha yin
Kai ina zuwa, kai ka sani, ka je ka bincika. Ai waɗanda suke tsoron direct primaries a Najeriya, ba wai a jiha ɗaya ba, duk suna tsoro ne don san ba su da grassroots wajen talakawa. Amma duk wanda ya shirya, ya san talaka na tare da shi, da ke da katin jam'iyya, ai baya jin tsoro ya shiga. Abin da kawai ke buƙata yi shine a yi adalci. In aka yi adalci a kowane mataki, duk wanda ya samu namu ne, da mu za a kai gaci. In an yi zalunci, har ga Allah za mu yaƙi zaluncin. Abin da ke gaya maka ba fa da baki ba ne. Za ka ga yaƙin da baka taba ga irinsa na zalunci ba a Najeriya, baka taba ganin irinsa ba, let me tell you.
Kamar wani salo zaka bi na yaƙa zalunci?
Lokaci zai ka gani. Yaƙi na zalunci da abin da ke shi da za a yi shi legally ne. Za a bi ka'ida da dokar ƙasa ta shimfiɗa, shi za a bi, amma za ka gani.
Kai jama'a, wato mulki masifa ne. Wai Malam Isa wanda muna yake cewa ko zai mutu ko zai rasa rayuwarsa. Kai, wallahi mulki bala'i ne, mulki masifa ne. Shi fa malam tun da ya ɗanɗana kujerar ministan nan, ya ji yadda ake yawo da mutum a cikin jiniya, sanyi yana buga shi. Ku ji ba, wace yake ko zai rasa ransa. Billahi ladi wallahi wannan abin ya man dariya. Kana malami, kai haƙuri ka je ka riƙe masallacin kamar ka ci gaba da faɗar qala Allahu qala Rasulullahi. Wallahi mulki bala'i ne, mulki masifa ne. Shi yasa waɗannan miyagun shugabanni da kuke ganin suna bin ta kowace iriyar hanya sai sun koma kujerarsu, wala ka ku ga laifinsu. Ga malami guda masanin Allah yau ya fito yana cewa ko zai rasa rayuwarsa tun da aka ɗanɗana mai roman dimokuraɗiyyar jiniya. To malam babban burinsa ya ji yana tafiya ana buga mai sarin, yana cikin AC, ana mai clear road, babu tsayawa danja. Duk wannan abin shine ya firgita malam fa. Saboda haka wallahi jama'a, wallahi mu daina ganin laifin waɗannan shugabanni.
Saboda Allah ne kaɗai ya san irin abin da ake ji a kan wannan kujera. Malam ya ji haushin wannan kwarfiya da gwamna ya mai. Malam ne fa mai cewa kada Allah ya haɗa shi da maganar siyasa ba. Malam ne fa mai cewa shi ba ɗan siyasa ba ne ba, ba ruwansa da siyasa, baya shiga meeting ɗin siyasa. Su in an ji za su shiga meeting, meeting ne na faɗar Allah da annabinsa. Meeting ne na abin da ya shafa addinin Musulunci. Amma yau an kwarfe malam, kaji wai malam yana cewa ko zai rasa rayuwarsa. Wallahi mulki masifa ne. Malami da san mulki, Allah ya sa mu dace. Da Allah jama'a ku saurara wannan bidiyo.
Abin da yake da muhimmanci shine ba na faɗa da kowa, da shi da kowane mutum ba da matsala da mutum, amma ina faɗa da zalunci. Kuma a nan na ga zalunci, shi yasa nake yakarsa, kuma ko sanadin raina zai, babu gudu babu ja da baya.
To mu dai matsayinmu na ɗaliban ilimi, shawarar da muke ba wa malam, malam ka yi haƙuri ka koma masallaci. Dama a masallaci aka san ka, kuma ka fi kima da daraja a cikin masallaci. Ka ci gaba da faɗar ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. Babu wata irin ɗaukaka da Allah bai maka ba, babu wani irin arziki da Allah bai maka ba, babu abin da kake nema a duniya wanda duk ɗan adam yake buƙata wanda Allah bai maka ba. Malam, Allah ya yi maka dukiya, Allah ya yi maka suna, Allah ya yi maka ilimi, Allah ya yi maka shahara, Allah ya baka iyali masu hankali nutsatsu. Malam, me za ka yi da wani kujerar gwamna? Wallahi billahi tallahi, ni idan ni ne kai a wannan matsayin, in na tsaya neman wannan kujera, Allah ya tsinan albarka. Wa ji malam ba ni wanda ke ta ban dariya, malam da muka san cewar ya ce baya shiga meeting din siyasa, wai shine yake cewa ko zai rasa rayuwarsa. Wannan kalama ta kama da kai kashe mun kyamara.
To wai kai dan ka faɗi ka zo ka ce wai wai da ka fita daga jami'a, ci amanan ka. Me amanan ka aka ce? Wato ku 'yan Najeriya, ku 'yan siyasar Najeriya, in dai ba ku samu takara ba shikenan ta watse ko? Haka kuke? Kuma ku yi ƙaryan can kuna yi don talaka ne? Wallahi tallahi ba don talaka ba ne, don ƙashin kanku ne. Wallahi ba don talaka ba ne. Takara kawai suke nema. Shi in bai samu takara ba ta watse. To in kowa haka yake ai, to ai ba siyasan kuma in kowa haka yake. Eh, to wanda ka kada su ma sai su ce a wannan jami'an da ka kada su da can su ma da ya kamata su fita, su ce su ma an ci amanan su, su ma sai su fita. Ni dan Najeriya shi wani irin mutum ne mai son zuciya? Yanzu ka ga yadda suke ta bure-bure, wannan ya koma nan, wannan ya koma nan, wannan ya koma nan, wannan ya koma nan. Duk fa magana ne su samu takara, su samu madafan mulki, saboda sun riga sun makance, suna ga in ba mulkin nan babu su, in babu takara nan babu su. Ko ba ka suke ba ne? A'udhu billahi da irin wannan son mulki. Wallahi mai son mulki barnarsa ta fi kura mai jin yunwa an sake cikin dabbobi, don komi zai iya yi, ya yi ƙarya, ya yi yaudara, ya yi ha'inci, ya yi munafurci. Sai sa Allah raba ka da son mulki. Wallahi duk wanda Allah ya sa masa son mulki ya halaka. Abinda manzo Allah ya tsoratar, ya tsoratar, ya tsoratar game da mulki: ku daina kwaɗayin mulki, ku daina kwaɗayin mulki. Manzo Allah ce duk wanda ya mulki sai yayi nadama. Satahrusuna alal imara wa satakunu yawmal qiyamati nadama. Kamar Allah ya ce za ku yi kwaɗayin son mulki, kuma kowa ya yi mulki sai yayi nadama. Da ka zo a daure, ko adalcin kai sun ce ka, ko zaluncin kai kai ka wuta. Amma kaga mutum yana ta wahalar da kansa, ta wahalar da kansa, ta wahalar da kansa. To a matsayina da mai karantarwa, na baka shawara ka ƙi. Yo, yanzu kana son bi ra'ayinka, kamun adalci in bi ka kan son zuciyanka? Na baka shawara ka ƙi, kuma ka saba mini, kuma gobe ra'ayinka saboda kana da wani abu a hannunka. Ka san wasu ɗan kuɗi ne ke zuga su, ko ba kuɗi ba ne? Dan ya gana da 'yan wasu kuɗi a hannunsa. Sai za nake ce ku talakawa, ku bi maganan malamanku, musamman malamanku da ba za a iya juya su akan kuɗi ba ko akan wani abu, kuma wallahi ba za su ci amanan ku ba. Ku yi koyi da Kiristoci, suna jin maganan malamansu, suna musu biyayya, suna musu ɗa'a. To ya aka yi malamanku da ba su ci amanan ku ba suke kwato muku haƙƙin ku wajen waɗannan azzaluman, kuke so ku saba musu? Kuke so ku saba musu? In kuka saba musu, kuna jin wace alƙibla da ku fuskanta? Wani haske kuke so a rayuwanku?
Malaman ku ba ci amanan ku ba, ba za a juya saboda da kuɗi ba, ba za a juya saboda wani abu da kwaɗaita da su ba. In ba ku ji magana su ba, magana wada ku ji magana mayaudara, 'yan siyasa mayaudara masu yi dan kansu. In kan sun sa sunan talaka, yaudara suke so. Kuma duk waɗanda suke kan mukamai ɗin nan, daga kan gwamna, sanatoci, reps, ruwa, ka lura da me nawa suke samu a wata albashinsu, nawa suke kashewa al'umma, nawa suke kashewa al'umma. Mutane da sai zaɓe ya zo su ɗauki tsofaffin motoci suna baku, ko ba su suke ba ne ka ne? Sai fa zaɓe ya zo, a lokacin da suke son ƙuri'anku, lokacin mota 'yar kwatano an gama aiki da ita a wata ƙasa, an yi gwanjanta, a zuwa baka. Kai kuma kai da ke kai jahili ne, mahaukaci, talauci ne kai, ka zo kana muna an baka mota, an baka mota. Dukkan su haka suke, kar ka ware kowa, haka suke. In wani sanata ne, sai ya ga zaɓe ya zo ya raba tsofaffin motoci.
Alhaji, na ce suna jira ne fa, baka duba ba, dan na duba message na baka buɗe ba.
Wallahi tun ɗazu fama nake ta yi, har yanzu fa abin bai sauka ba fa. Ina zuwa, bari in duba dai in gani.
Yaya, lafiya ko? Tun daga gidan nake jin muryarka.
Wallahi kaya ne Imran ya tura min, kuma har yanzu in ga maka waya ta ki budewa. Na sa data har sau uku, amma abin ya ki budewa.
Yaya, ina gidan nan kuma ina da Cash Peso, kake da matsalar data.
Cash Peso?
Menene shi?
Application ne da suke sai da data mai sauƙi kuma mai inganci, sannan tana da ƙarfi. Bari ma ka gani, bari in tura ma.
Wallahi tallahi data tana da ƙarfi. Wai menene sunan shi kace?
Cash Peso.
To ni ma daga yau na zama Cash Pay.
To ya Shamsu, a ina za mu samu application na Cash Pay Soap ɗin nan?
Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Cash Pay Soap.
Za ku iya samun katin kira na kowane irin layi.
Ko kuskure kuka yi wajen sa kati kuka sa da yawa, za ku iya mai da shi kuɗi.
Sannan a manhajan Cashpay babu charges idan kun sa kuɗi.
Za ku iya sayan katin wutar lantarki. Za ku iya duba sakamakon jarabawa kamar WAEC ko NECO. Za ku iya cable TV sub.
Muna da ma'aikata da suke aiki dare da rana domin sauraron ƙorafe-ƙorafen ku.
To, halin da ake ciki fa, musamman ma dai a bidiyon da muka fara sako muku na farko, kamar yadda kuka ji, wato Dr. Professor Dr. Isa Ali Pantami, wanda ya kasance tsohon ministan sadarwar ƙasar ta Najeriya a lokacin mulkin Buhari. Kun dai ji irin kalaman da ya, inda wasu suke ganin cewa kamar bai dace a ce malam da ya fito irin wa'innan kalaman ba, inda kuma wasu na ganin cewa to idan malam bai irin wannan kalaman ba, to shi arewa za mu waye? Me yasa a kudu in wani fasto zai fito takara, 'yan kudu ne suke mara masa baya? Amma mu me yasa a arewa duk lokacin da ake yunkurin a taimake mu, duk lokacin da ake yunkurin a ga an taimaki 'yan arewa, me yasa 'yan arewan su ne suke fara kushe al'amarin? Shin yaushe 'yan arewa za su waye san me yake damun su? Shin yaushe 'yan arewa za su gane suwa suke kaunan su, sannan za su gane su waye ba sa kaunan su? Shin yaushe 'yan arewa za a fara ɗaukan al'amari da muhimmanci? Idan aka yi duba sama da shekaru 20 da suka gabata, duk wani ɗan siyasa idan ya hau, burinsa ya ga ya za ya ga ya tsina na abin a zo a gani a kudu. Me yasa ba a zo a tsina na abin a zo a gani a arewa? Saboda yawancin 'yan arewa 'yan social media, soki burutsu kawai suke a social media, ba su ɗauki hanyar social media da wani muhimmanci ba, sannan kuma haka zalika dai ba su ɗauki social media da wani amfani ba. Shi yasa al'amura da dama suke ci gaba da ƙara dagulewa arewa. Shi yasa gaba ɗaya 'yan siyasan ma suka mai da 'yan arewacin Najeriya sun san cewa ko da ko ba musu komai ba, ba abin da za su iya. Akwai hanyoyin da ya dace a bi domin ganin an shawo kansu. Malam da ya fito takarar siyasa, kuma kazalika malam ya fito ya wasu maganganu inda da dama suka nuna suna goyon bayan malam akan kamata a ce malam ya zama gwamnan jihar Gombe, inda wasu suke bayyana kan cewa suna taya 'yan Gombe saboda 'yan Gombawa suna cikin alkhairi dumu-dumu, inda kuma wasu suna ganin cewa ai bai kamata a ce malamin addinin Musulunci ya fito ya ce zai nemi takarar gwamna ba, inda wasu suke danganta abin akan cewa Buhari ya ɗanɗana masa daɗin siyasa, daɗin mulki tun a lokacin da aka bashi minista, shi yasa a yanzu yake son ya ga ya zama gwamnan jihar Gombe. To shin 'yan arewa yaushe za mu waye? Yaushe 'yan arewa za su san suwa suke son su? Idan aka yi duba da irin abubuwan da suke faruwa a arewa, har yanzu dai shugabannin nan dai su ɗin ne dai ake ta juya su, har yanzu dai jam'iyyar ne dai su ne dai ake ta juya su. Za a ga 'yan wancan jam'iyyar ne suka bar wancan fatin saboda interest nasu na kansu, ba fa saboda talakawa ba, a'a, saboda burukansu ne bai cika a wancan jam'iyyar ba, kuma abin da suke buƙata ba su samu ba, sai su bar wannan jam'iyya su koma wata jam'iyya domin suna tunanin a nan ne za su cimma manufofinsu. Shin 'yan arewa, ko kuma mu ce talakan arewa, shin ka taɓa tambayar kanka akan cewa 'yan siyasan nan idan suka ce me suke maka? Shin ka taɓa tambayan kanka sun samar da tsaro, an samar da wutar lantarki da irin abubuwan da suke wakana a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya? Shin Ka taɓa tambayan kanka akan cewa yaushe matsalan tsaro zai kawo arewacin Najeriya? Shin yaushe za a zo ma a yi abubuwan more rayuwa a arewacin Najeriya? Duk 'yan arewa ba su ɗauki wannan da komai ba. Haka zalika social media 'yan arewa, in banda soki burutsu da kafa hoton wani a zaga, a kafa hoton malami wani a zaga, babu wani abin da ake a arewacin ƙasar ta Najeriya. Shi yasa a kullum 'yan kudancin ƙasar ta Najeriya suka fi arewacin ƙasar ta Najeriya ci gaba, saboda su 'yan kudancin ƙasar ta Najeriya suna ɗaukan abubuwa da muhimmanci. Shi yasa su hatta karar kansu 'yan siyasan suna ɗaga wa 'yan kudancin ƙasar ta Najeriya ƙafa, saboda an san cewa idan ba musu abin a zo a gani ba, an san cewa kaifi ɗaya ne su, suna magana ne da murya ɗaya, tabbas za a iya fuskantar ba daidai ba. Shi yasa za ku ga yawancin shugabanni sama da kusan shekaru 20 da suka gabata, kowane shugaba idan ya hau, burinsa ya ga me zai tsinana wa kudancin ƙasar ta Najeriya, saboda ya riga da ya san arewacin ƙasar ta Najeriya ko an yi aikin ko ba aikin ba, ya san cewa wannan ba matsala ba ne. Shin yaushe 'yan arewa za su hankalta su san wani irin shugabanni ya kamata su zaɓa? Shin yaushe 'yan arewa za su fara tunani akan cewa ya za a gyara makoman arewacin ƙasar ta Najeriya? Ga zaɓe ya riga da ya karatu, har yanzu dai ana ci gaba da soke burutsu. Sai dai kuma wasu rahotanni da ake samu, da muke ƙara samu, suna bayyana kan cewa Isa Professor da Isa Sheikh da Isa Ali Pantami ya mayar da fom ɗin da dabannin matasa suka haɗa miliyoyin kuɗaɗe suka siya masa da takarar gwamnan jihar Gombe, kamar yadda wasu gidajen jaridu suka fara wallafa a halin da ake ciki yanzu akan cewa malam ya mayar wa jam'iyyar APC fom ɗin da ya siya na takarar gwamnan jihar ta Gombe. Sai dai kuma har yanzu dai ba mu ji malam ya faɗa da bakinsa ba, amma kuma makusanta ne da kuma wasu kafafen watsa labarai suke ci gaba da bayyana, kamar yadda muka samu muku rahoton a daidai wannan lokaci. Shin haramun ne idan malamai suka shiga siyasa? Shin su 'yan siyasan kuna da yaƙini akan cewa za su iya muku abin da kuke so? Shin yaushe za a hankalta a gane wani shugaba ne na gari wanda ake sa masa ko kuma ake yaƙini da shi? Shin yaushe 'yan arewa za su fara amfani da kafafen sada zumunta? Yaushe 'yan arewa za su fara amfani da social media domin kira ga gwamnati da kuma irin halin da suke ciki? Kashe-kashe nawa aka yi a arewacin ƙasar ta Najeriya, amma sun tafi a banza. Amma mutum ɗin aka kashe a kudu, sai ka ji Najeriya kaf ta ɗauka. Me yasa? Ba ilimi 'yan kudu suka fi 'yan Najeriya ba, ba wayewa suka fi 'yan Najeriya ba, kawai sun fi 'yan kudu sun fi 'yan arewacin Najeriya kishi. A wani gefen za a iya cewa 'yan kudu sun fi 'yan arewacin Najeriya haɗin kai da sanin inda yake musu ciwo. Ya kamata yi al'amura su sauya, 'yan arewa a farka, a san ina aka dosa, a san suwa ya kamata a zaɓa a matsayin jagorori. Saboda kada fa ka manta, duk wanda ka je ka dangwala wa zaɓe, ka zaɓe shi, sai fa ka tsaya ka yi bayani a gaban Allah Subhanahu Wataala dalilin da ya sa ka zaɓe shi. Kada ka sake baka da hujja ha kawai ka je ka zaɓi mutum saboda an baka taliya ko kuma an baka wata 5,000 ko 10,000. Kamata ya ka san wa za ka zaɓa, saboda ranar gobe kiyama ko da ko Allah Subhanahu Wataala in ya maka tambaya me yasa ka zaɓi wani, kana da dalilai da za ka iya gabatarwa Allah Subhanahu Wataala kan cewa ga dalilin da yasa ka zaɓi wani. Ba wai kawai ka je ka yi zaɓe babu ruwanka da nagartar mutum, wani hali zai jefa al'umma.